Ana raba takardu ya karɓi baka. Ana ganewa ai Allah ya taimake shi, ya samu taimakon Allah. E baka bakar takarda. Eh, Allah ya taimake shi. Ai soyayya ce Allah ya gwada mai. Mutum ya yi mafarki alƙiyama ta zo, ya samu ya tsallake me yake siraɗi da ƙyar sai ya farka. Kuma muna gane wannan? Sai godiya ga Allah da kuma roƙon Allah ya bashi mai sabati. Ana mafarkin filin alƙiyama, ana mafarkin mutuwa, ana mafarkin kabari. Mutum ya mafarkin ga mala'ika zo mashi, ga mala'ika na zara ransa, ga mala'ika na kaza. In Allah ya so a mafarkin nan ya wuce kenan, in kuma Allah ya so ya tashi. Shi yasa Allah ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Da yake ne masallacin alaramomi da zan ƙyale ku da karatun ku, kowa ya je duba. Kenan al'amarin lahiran nan da an yi magana ɗaya biyu, in dai alƙur'ani ne saukan Makka, zaka ji maganar lahira ta fito. Jama'a muna gane wannan? Da aka ta gaya wa sahabbai lahira, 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 sai da aka wayi gari sun koma kamar suna ganin lahira da idon su gata nan. Wanda ko kaga yana tsoron Allah, to yana tsoron lahira ne. Duk wanda ka gan shi da tsoron Allah, yana tsoron ranar lahira da zai tsaya gaban Allah. Saboda abubuwan da aka faɗa a kan ranar yana da yawa, sai dai wanda ka iya ji. Shi yasa Allah ya ɓoye ta. Eh, amma an gaya maka abin da zai faru a ranar. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sakri wa ma hum bisakri walakinna azaballahi shadid. Wannan lahira kenan. Shi yasa idan mutum bai san lahira ba jama'a, yayi abin da ya ga dama, za ga ta tsalle tsallansa yana yadda ya ga dama, saboda labarin da ake yi ku kuka yadda wallahi. Gashi yana magana musulmi ne shi, amma bai yadda da lahira ba. Shi yasa mutumin da ya matsa wa annabi, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi ya ce, ma za a adatta laha? Ba ranar ba, wane tanadi kai, wane shiri kake da shi don ranan? Saboda ya yi tambaya wajen wanda ya fi kowa sanin alkiyama, shine annabi Muhammad. Ka duba yadda Allah yake bayanin alkiyama. Yawma tarawnaha, ran da zaka ga tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yadda uwa ke son ɗanta sai dai su mutu tare, amma a ranar za ta fincike ɗan ta yadda shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, ciki ko na awa ɗaya ne, ko na kwana ɗaya ne, ko na sati ne, mace sai ta tsuguna ta haife shi, dan zai taka mata burki wurin gudu. Yau ranar gudu ce, kowa sai ta haihu ran nan. Wa tara nasa sukara, a wannan ruwaya sakre, kaga mutane a buge suna ta maye. Allah ya ce wa ma hum bi sukara, ba giya suka sha ba, ba bugaggu ba ne, walakin na azaballahi shadid. Bala'i ne kawai na Allah da azaba ya tsananta duk a wannan rana ne. Na wani mai littafin tauhidi can za a gan shi na yara ƙanana ana koyar da su, wanda ya magana ma huwa al-yawmul akhir, wa menene ranar lahira? Ya kawo cewa na ataqidu, muna kudirewa mun yadda a zuciya annahu ya ati yawmun, wata rana za ta zo, yuqalu lahu yawmul qiyama, ana ce mishi ranar tsayuwa, aw yawmul akhir, aw yawmul akhir, ko rana ta ƙarshe, wanda wannan rana tafna fihi duniya, duniya za ta ƙare a wannan rana, wa tantahi hadhihi haya, wannan rayuwa za ta ƙare, wa tatabaddalu al-ardu was samawat, za a canja sammai, za a canja ƙasa, za a canja komi. A wannan wuri da za a yi canje-canje, wa fihi yahayan nasu ba'dal maut, nan ne mutane za su rayu bayan mutuwa, limujazati kulli insanin ala amalihi, don a sakan kama kowa kan abin da yayi, wa iskanihi aljanna aw nar, ko a kai shi aljanna a zaunar da shi, ko a kai shi wuta a yi mai a zaunar da shi.
Ranar lahira. Annabi ya ta gaya wa sahabbai maganganu akan ranar lahira. Ayoyi Alƙur'ani yana sauka yana maimaita musu lahira, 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 lahira. Sai da sahabbai suka koma lahira suna ganin kamar gata suna kallo ana yi. Bi ainihin ru'usihim, kamar suna gani. Fahanat alaihim anfusuhum. Don haka rayukansu suka zama ba komi ba a wurinsu. Suna iya ɗaukar ransu su bayar. Jama'a, ko muna ganewa? Shine fahanat alaihim anfusuhum. Ransu sai ta musu arha. Mun san arha rai, kana iya ba da rai don lahirarka, kana iya ba da rai don kaza ɗinka. Fahanat alaihim anfusuhum, sai ransu ta musu arha. Wa bazalu jami'a ma yamlikuna, suka ba da dukkan abin da suka mallaka kakaf, talaban li jannatillahi azza wa jalla, dan nema aljanna Allah. Wanda ya san ranar lahira shi yake mata shiri. Shi yasa wannan sahabi da ake ce mishi Abu Darda, Abu Darda shi ne fa ɗan gidan sarkin musulmin lokacinsa, ya zo neman auren ɗiyarsa ya ƙi badawa. Aka yi juyin duniya, ce a'a, ba ɗiyata Darda'u ba, ni babanta ba ɗan duniya ba ne, kuma ban haifi 'ya'yar duniya ba. Ya ni ba ɗan duniya ba ne, kuma ban haifi ɗiya 'yar duniya ba. Aka ce ya za ka ce haka, Allah ya kawo mata abin nan, kuma mutane ne masu imani su ma. Aka irin dai masu zigan nan su ziga tunkuɗa mai menene kan turuwa ziga yawa. Ya ce ba ni labari, idan yau na kai ɗiyata gidan mulki na aurar, ko ina ta juya wa haula halkadamu wal hashamu, ko ina gefenta dukiya ne, abinci ne, mulki ne, ga masu hidima, ga masu dafa dafe ga. Ya ce aina yusbihu imanuha, a ina imaninta zai wayi gari? Ya yi ƙasa. Domin duk gidan da ake wadaƙa, in dai ana wadaƙa ana yadda aka ga dama, malam, dole imani sai ya yi ƙasa. Shi yasa Allah ya yi magana wasu mutane cikin Suratul Ahqaf, ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukuna. Saboda me? Wadaƙa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad da ya aika Mu'azu dan Jabal Yaman, cikin wasiyar da ya mai ya ce wa iyyakum wa tana'umi. Annabi ya ce ina ma kashedi, ina jan kunnanka da wadaƙa, rayuwar holewa da jin daɗi. Fa inna ibadallahi, kaga bayin Allah na ƙwarai, laisu bil mutana'imina, ba masu nitsewa ba ne cikin wadaƙa. Wannan irin karatu ba daɗi, to ni ma daɗin shi nake ji. Ha, yau da za ku canja wannan littafin ku bani fiqihu, duk mun huta wannan rigimas. Ai karatun sallah tashi ba mai jin haushinka, ko ba haka ba? Karatun fiqihu ne, a gyara sallah kawai a tashi. Amma in kai maganar tarbiyya, malam, dole a taɓa mu. Ana maganar 'yan duniya, to ba 'yan duniya ba ne mu. Wannan fa cewa ya ubanta ba ɗan duniya ba ne, don haka ɗiyarsa ma ba 'yar duniya ba ce. Aka samu wani ɗan bin ƙwaƙwafi ya matsa ma Abu Dardai, ya shigo gidansa, ya leƙa nan, ya leƙa, ba kujera, ba center table, ba kaza, ba wannan. Ya ce aina mata ukum? Kai mutane akwai gulma. La ilaha illallah. Wai aina mata ukum? Wai ina kayan ɗakin naku yake? Na gaba komi a ɗakin. Ya shimfiɗa sallah. Ya ce fi baitina hunak. Ya ce yana can ɗaya gida da nake ta gini, ina ginin gida, kayan nawa yana can. Hey, a wane layi kake ginin gida? A wane layout? Ka san haka suke ko? A ina kake? Ya matsa mashi. Ya ce kai, ina nufin lahira, domin shi ne gidan tabbas. Walaysa lil mar'i darun fil akhirati illa allati qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba mubniha. Kisa wanda ya san lahira, malam, zai yi shiri da lahira. Eh, nan gaba ɗayan mu mu shirya tafiya lahira ba. A babu wani abin da ke gwada haka. Muna dai ƙoƙari, alhamdulillah, dan iya namu, amma ba mu shirya ba.
Saura ka nuna ka ce ni ba ke kaga ai sai dai in an ja ni. An lura yawwa ba mu shirya ba saboda me? Allah sarki, lahiran ma ba mu santa ba. Eh, wasan yaro ne da abin nan ba mu santa ba. Yawwa, yaro yana iya wasa da zaki, yana iya wasa da maciji, shi bai san hadarinsa ba. To haka muke da lamarin lahira, ba mu santa ba, labari muke ji. Shi yasa Allah ta'ala a nan duniya ya riga ya gaya ma in aljanna zaka ka ji sunanka, in ma wuta zaka ka ji sunanka tun nan duniya. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa ranar lahira, ya take zuciyarsa, ya hana ta abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'wa, aljanna ce makomansa. Wa amma man tsaga, wanda ya ƙetare iyakar da Ubangiji ya shata masa, ya ƙetare, wa afaral hayatar duniya, ya fifita wannan 'yan rayuwar duniya, fa innal jahima hiyal ma'awa. Kaga kowa ya je inda ya nufa. Allah ka samu je da imani. Don haka sahabbai suka mai da lahira kai sai da ta zamo kaman wani abu da suke gani, ya zama rayuwarsu gaba ɗaya wato sun riga ta zama ba komi ba game da neman lahira. Wa bazalu jami'a ma yamlikuna, suka ba da duk abin da suka mallaka dan neman aljanna Ubangiji, wa ragabatan fi ridahu, da kwaɗayin neman yardarsa. Fataratan yukhbiru Allahu azza wa jalla bil akhirati khabaran mu'akkadan. Wani lokaci idan Allah zai gaya ma sahabbai mecece lahira, sai ba su khabaran mu'akkadan, labari mai tabbas, labari ƙarfafaffe tabbatacce, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna sa'ata la'atiyatun akadu ukhfiha. Ko inna sa'ata atiyatun, Allah ce lallai alƙiyama atiyatun, tana nan tafe, akadu ukhfiha, sai dai na kusa in ɓoye maku ita, ina ɓoye maku ita ne. Ana ganewa? In baka gane ba sai ka koma can shafin ƙarshen Ahzabi, yas'alukan nasu anis sa'a qul inna ma ilmuha indallahi. Kenan ɓoyen kenan. Mutane na tambayar ka game da ranar tashin alƙiyama, ka ce iliminta yana wurin wa? Wurin Allah. Wani wuri la yujalliha li waqtiha illa huwa, ba mai iya buɗe lokacin nata sai shi. Mala'ikan mutuwa bai san ranar tashi alƙiyama ba, mala'ika Jibrilu bai san ranar tashi alƙiyama ba, mala'ikan ɗaukar rai malakul mautu bai san ranar tashi alƙiyama ba, mala'ikun tsaron aljanna ba san ranar tashi alƙiyama ba, maliku mai tsaron wuta bai san ranar tashi alƙiyama ba, kowa bai sani ba. Shi yasa mala'ika Jibrilu mai kawo wahayi ya tambayi manzon Allah, akhbirni an sa'a, ga ya man yaushe za a tashi kiyama. Annabi ya ce mal mas'ulu an habi alam min sa'il, ai wanda ake tambaya, wanda yake tambayar bai fi wanda ake tambaya sani ba. Bi ma'ana ni da kai a nan kowa bai sani ba, baka sani ba, ban sani ba, sai dai an faɗi alamominta. Daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai aiko Annabi Muhammad. Shi yasa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, da suka kwankwasa sama ta ɗaya cewa a buɗe, aka ce man anta, waye ke kwankwasa? Ya ce Jibrilu ne. Sai aka ce ga wannan tare da kai, wa man ma'aka, waye wannan tare da kai? Domin daga cikin aljanna ana sama ta ɗayan ana hango na waje. Sai aka ce waye nan tare da kai? Sai ya ce Muhammadu ne. Mala'ikan ya tambaye abu isa ilaihi, har an aiko annabin ƙarshen? Ya ce an aiko shi. Ya ce to alkiyama ta me? Muna ganewa? Aiko manzan Allah. Don haka inna sa'ata atiyatun, Allah ya ce alkiyama tana nan tafe, akadu ukhfiha. Wa taratan, wani lokaci ya qasimullahu azza wa jalla bi wuqiha, sai Allah ya yi rantsuwa da afkuwar tashin alkiyama, ce tabbas alkiyama za ta faru, kamar yadda Allah ya ce wa zariyati zarwa. Allah ta'ala ce ina rantsuwa da iska wanda yake mai ƙarfi yana tada ƙura, irin iskan nan na sahara wanda in ya taho za ga yana sama yana tada ƙura. Allah ce ina rantsuwa da wannan iska. Falhamilati wiqra, ina rantsuwa da gizagizai waɗanda suke ɗauke da hadari, hadarin da ke saukar da ruwan sama. To ina rantsuwa da wannan Ainihin alhamilat ɗin. Faljariyati yusra, ina rantsuwa da jiragen ruwa, aljariyat, wanda suke tafiya bisa ruwa cikin sauƙi. Ka je fasile ya nutse, jirgin ruwa ya ɗau tirela 100 ya ci gaba da tafiya ko a jikin shi. Allah ya ce ina rantsuwa da waɗannan jirage masu tafiya bisa ruwa cikin sauƙi. Sai ya ce fal muqassimati amra, ina rantsuwa da waɗannan mala'iku waɗanda suke aikin raba abubuwa, muqassimat, masu takasimi, wanda suke raba abubuwa na umarnin Allah. Allah ce to ina rantsuwa da su. Duk wannan rantsuwa ɗaya, wazariyati ɗaya, falhamilati biyu, faljariyati uku, falmuqassimati huɗu. Sai ce inna ma tu'aduna lasadiq. Shine karatu. Lallai abin da ake muku alkawari na alkiyama da siradi da duk abin da zai faru lasadiq. Wannan wallahi gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Duk abin da ka ji ana magana fa na azabar kabari da siraɗi da wasu abubuwa, duk 'yan tatsi ne ba su yarda da wannan ba. Sai Allah ya ce wa inna dina lawaqi'un. Idan za mu ɗau fassarar 'yan tatsi ne, lallai addini zai auku. Ba Allah ce inna dina inda Allahi, menene addini? Ba shine bauta ba? In muka ɗau fassarar 'yan tatsi ne, shi yasa idan ka ce tatsi ne za ka yi, bai yiwa nan ka fassara min addini daban can wani addini, kai kuma daga ina ga ka baki kirin dan bakan mace, ko ba gane ba? A'a, kai dai ba balarabe ba ne kuma ba yarenka ba ne. Bai yiwa mu ki ɗaukar fassarar manzon Allah mu ɗauki taka, ƙarya kake wallahi. A ce annabi ba zai yi fassara ba. Wai alƙur'ani in dai kana so ka yi tatsi ne, ka yi ƙur'ani zalla, kamata ya ka zo ka karanta ƙur'ani ƙira'atan ka tashi. Duk wanda ke gabanka ka karanta musu ƙur'anin a haka kawai kowa ya gane ya tashi. In ka kuskura ka yi fassara ɗaya kenan dama kai mai fassara ne? Eh, annabi ne bai fassara ba kenan. A tambayar da zai maka kenan. Kai yanzu gashi kana fassara, har ma bayani kake karawa, kana cewa wai kana tafsirin Qur'anu bil Qur'an. Kai ka ji. Mun ji kai tafsirul Qur'ani bil Qur'an, annabi bai yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an ba sai kai. Haba mala, kaga wannan wauta ce da renin wayo. Jama'a muna ganewa na yan tatsi ne. Bai yiwa kai bayani bayan an ce an saukar wa annabi azzikira, sai aka ce me? Litubayyana lahum, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayani. Annabi yayi bayani, eh, yayi wa su Abubakar bayani, ya wa su Umar bayani, ya wa su Usmanu bayani, ya wa su Bilalu bayani, ya wa sahabbai bayani yadda Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Bayanin da yayi ne shine Umar ya ce wata rana na ji annabi ya ce kaza, ya gaya wa ɗalibansa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wa ɗalibansa na ji wata rana annabi ya fassara mana ayan nan kaza. Su kuma ɗaliban shi suka ɗauka suka gaya wa ɗalibansu har abin ya kawo gare mu. Yadda ƙur'anin a karance Abdullahi ɗan Abbas ya koya wa ɗalibansa ƙur'anin a karance ƙira'atan, to haka kuma ya koya musu tafsiran. To da ya koya musu suka ɗauka suka koya wa na gaba har abin ya kawo gare mu. Bai yiwa yau rana tsaka mu aje tafsirin ɗan Abbas mu ɗauki na masussuka. Kuna gane matsalar? Ko na ɗan gungun. Har yanzu ɗan gungun yana na a gigice. Da ka saurari bayanan Usman ɗan gungu, ka san cewa izala, baƙin cikin izala yana so ya kashe ɗan gungu. Akwai ƙiyayya, wato ka saurari alfazun lafuzzan Usman ɗan gungu yana jin haushin izala. Eh, kila abin da ya nema ne bai samu ba a ciki. Eh, ko ba haka ba? Amma haushin izala zaka je yana fita daga bakinsa. Yanzu babu wanda yake neman ahlus sunna da sharri irin masussuka, masussuka ɗan ta'adda. Eh, wai duk wani abin da ake na kashe-kashe wai ahlus sunna suka kawo shi. Kai masussuka, ƙarya kake yi. Eh, mu a kashe malamanmu a ko'ina a duniya, duk wanda ya tashi kisa malamanmu zai kashe, ɗalibanmu zai kashe, kuma a ce mana 'yan ta'adda. Kai, a dai duba, babu wanda muka sani baƙin ɗan ta'adda a Najeriya irin Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Kakanka kenan, Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, baƙin ɗan ta'adda wanda ba mu san kashe-kashe da zub da jini a Najeriya ba sai zuwan Marwa Mai Tatsi ne. Ko ba gane ba? A kana ce ba mu sani ba ne? Muna tare da iyayenmu ai. Marwa Mai Tatsi ne matsafi.
Ba mushriki ba ne? Marwa Mai Tatsi ne. Waye ya fara cewa hadisi ƙarya ne a ƙasar nan in ba Marwa Mai Tatsi ne ba? Marwa Mai Tatsi ne shine malamin su Masussuka. Aƙidar sace su Masussuka suka ɗauka. Marwa Mai Tatsi ne wanda ya zo daga ƙetare, ba ma ɗan ƙasar nan ba ne, tsallakowa ya tada fitina. Ka zo kana duba ahlus sunna, wai kana cewa wai ahlus sunna su ne 'yan ta'adda. Ai babu ɗan ta'adda irin ɗan ƙalaƙato, saboda ba a taɓa yin yaƙi da ahlus sunna a Najeriya ba, sai dai wanda ke ƙaryar intima'i zuwa ga sunna. Iyakaci kai ta magana Boko Haram, ko sun ce ahlus sunna ne, ƙarya suke. Mu ne ahlus sunna, kuma mu ba mu taɓa yaƙi da gwamnati ba. Amma ku an samu yaƙi da gwamnati da yaƙi da mutanen gari a wurin 'yan ƙur'ani zalla ya fi a ƙirga. An yi da ku a Funtuwa, an yi da ku a Kano, an yi da ku a Kaduna, an yi da ku a wurare Maiduguri ma an yi da ku, ko ina ana faɗa da ku. Amma Masussuka ba ya tsoron Allah, ya zo ya zauna yana ƙarya da yake yara ƙanana yake gaya mawa. Amma duk wanda yake da shekaru ya san ba wanda ya fara kawo faɗa yana kashe musulmi yana faɗa da gwamnati kamar Marwa Mai Tatsi ne. Marwa Mai Tatsi ne. To kaji ɗan ta'adda, ai muna nan shirye da kai. Eh, bari aiki ya ɗan rage, za mu dawo kanka, za mu waiwaye ka ƙwarai kuwa, kuma za mu yi maka yaren da kake ji ne. In ka yi magana karatu, ka zo a yi magana karatu. In kuma kana magana irin wannan hayaniyar taka, sai a maida ma da yaren da kake ji. A'a, to za mu ƙyale shi ne yana mutane ƙarya? A ƙasar nan ba a taɓa yin malami mai son zaman lafiya irin Shek Abubakar Mahmud Gumi ba, wallahi summa tallahi. Ba a taɓa yin mutum mai son zaman lafiya ba irin Shek Abubakar Mahmud Gumi, kuma haka ɗalibansa suke. Lokacin da aka samu 'yan Shi'a suka yi ta'addanci, suka kashe mana malami zakaburi haka kawai, suka kashe malamin har lahira, wallahi jira kawai muke a bamu dama mu casa su. Sheikh Ahmad Adam Algarkawi ya ce ku ci gaba da karantarwa, kar in sake jin wannan magana, a yi haƙuri a bar magana. Kuma iyakarta kenan, an gama. Ku je ku duba, idan za mu lissafa wanda aka kashe mana a ƙasan nan, ai ba ƙaramin magana ba ce. Wallahi ba inda za ka kawo inda ɗan Izala ahalus sunna ya kashe wani mutum haka nan, wallahi babu gurin. A ina ka taɓa ganin ɗan Izala ahalus sunna muna ƙalubalantar Masussuka, muna ƙalubalantar ɗan Gungu da ire-iren 'yan ƙur'ani ƙarara, 'yan ƙur'ani zalla, 'yan tatsi ne, muna ƙalubalantar ku? Ku kawo mana wuri ɗaya da ahalus sunna ya kashe wani. Suna ƙarya cewa wai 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 ƙur'ani zalla. Ku zo mu yi muku tambayoyi, mu tambaya kawai za mu yi. Allah ta'ala ya ce a yi ɗawafi, sau nawa ya ce a yi? Tambaya ce. So nawa Allah ya ce a zagaye ɗakin Ka'aba? So 10? Nuna min aya. Ai ba faɗa ba ne, ko ba haka ba? So 5? Nuna min aya. So 100? Har yanzu dai ayan nake so. Zakka da Allah ya ce a fitar, nawa ya ce a bada? Kuma nawa ne za ka mallaka ka bada zakka? Ina Ƙur'ani ya faɗi wannan? Wato su 'yan ƙur'ani zallan nan mahaukata ne fa, ba su da hankali. Idan yau ka je ɗakin Ka'aba za ka yi ɗawafi, a ce wannan ne ɗakin Ka'aba, za ka kewaye, dama za ka sa shi ko hagu za ka sa shi, ya za ka yi? Kuma daidai ina za ka fara, ya za ka yi? In ka je zakka, ka fidda zakka abinci, ta ina za ka fara? Da aka ce a yi aikin hajji a watan hajji, 1 ga wata za a yi ko 2 ga wata ko 10 ga wata ko 20 ga wata ko 15 ga wata, ko za a yi ta yi ne kullum, ko ba haka ba? Sannan hajji da Allah ya ce a yi, sau nawa ya ce a yi a shekara ko a rayuwarka? Duk ba hadisi ba ne ya gaya mana? Aqra'u dan Habis ba shi tambayi annabi ba, ya ce a fi kulli amin, kowace shekara? Ya ce a'a, alhajju marratan, hajji sau ɗaya ne. Wallahi tambayoyi da yawa 'yan tatsi ne ba sa iya amsa su, sai dai su tada rigima, amma ba su amsuwa. Jama'a muna gane wannan ai, ba su amsuwa, ga sunan da yawa. Ko da Allah ta'ala ya ce a raba kaza a cikin gado, wallahi akwai abin da bai fitowa sai an koma hadisi, bai fitowa wallahi. Dan akwai wanda ko sunan shi babu a gadon. Mutum nawa ne aka ambata duka duka? Ashabul furud ne. Mutum nawa aka ambata? Wato wani lokaci mutum sai ya zo yana magana da shi yasa ka je ka yi karatun addini, kada wani ya zo ruɗa ka. Ka duba abin da Allah ya faɗa a wannan aya.
Ya ce wa inna dina, nan ana nufin alƙiyama, sakamako zai faru. Maganar da ake muku na sakamako, to lallai mai afkuwa ne, sai kowa an bashi sakamakon da ya aikata. To can kuma da aka ce inna dina inda Allahi al-islam, lallai sakamako a wurin Allah shine musulunci? Haka ma'ana take? Can addini ake nufi, nan kuma sakamako ake nufi. Don Allah in ba sunna bai na za ka samu wannan ma'ana? Can inna dina, nan ma inna dina. Nan addini ana nufin sakamako. Wa inna dina lawaqi', lallai sakamako da ake muku alkawarin zai zo, ranar za ta zo, kowa zai amshi sakamakonsa. Shine ma'ana a nan gurin. A wancan gurin kuma inna dina inda Allahi al-islam, addini da ake bautawa Allah da shi kadai yardadde shine musulunci. So don haka matasa ku tashi tsaye, ku shiga ku fita, kar ku tsaya yin sa'a wahida ku ɓata lokacinku. Babu wanda zai zuwa gidan 'yan boko sa'a wahida face ya ɓata kansa lokaci. Ana ganewa akan dai aikin da ke gabanmu. Ba zai yiwu ba. Ba laifi ba ne idan za ka iya tsara abin, amma an fi buƙatar ka a karantar da al'umma akan wancan abin da mutane suke zuwa. Na sha yin wannan magana hatta karatuttuka, ku lura da wani abu, ba wai kadai wato hatta islamiyoyi da wanda da yawansu suke hannun 'yan boko, ba ka iya karantar da addini a cikinsu sai dai ka koyar da karatu. Kun san addini daban, karatu daban. 'Yan sa'a wahida, kun gane me nake faɗa? Yawwa, za ka koyar da ɗan mutum ya miƙo maka takarda ya ce dokoki ne malam da tsare-tsare. Eh, a to so nawa kai? In lam yakun maktuban ko in lam yakun tasrihan fatalmihan. Ko bai sarraha maka ba zai ce to gabata malam, ka san an ce a ka'idar tarbiyya ba a dukan yaro, a ƙaryarsa fa. A'a, ba ni ba ne, zan ba shi kashi wallahi. Yaro nawa na zane ni gaban ubansa, kuma cikin yaran yan bokon nan a nan cikin gari kuma. A to haihuwa ni ka ga mun haihuwa ko ni ban haihu ba? Ai magana muke na amana haka bani, kuma wallahi ko baka yi man komi ba Allah zai mani. In na ƙyale na ce ni in gyara nawa in ban naka ya lalace. Na taɓa ba da misali akan wasu yara ɗalibanmu, wasu yara 'yan biyu, muna ce gidan 'yan biyu. Wani mutumin Sokoto ne, wallahi malam 'ya'yansa gaba ɗaya har suka yi karatu, wasu suka je suka gama jami'a, har suka fita a islamiyyar, duk gaba ɗayansu wani bai iya sa wando ba ke kawo su. Wallahi ban taɓa ce musu bari ba, ba za su yi abin da za ka ce bari ba. Ba a taɓa yin ran da suka zo makaranta latti ba ko sau ɗaya duk shekarun da suka yi a hannunmu. Duk yadda za a yi a nan za su yi la'asar, in dai ba su da lafiya ba. Duk yadda za a yi yaro in ya zo ya zauna karatu yake saurare, yana da wahala ya bugi wani ko a yi faɗa su mahaukaci ne kai, sai ka ɗau bulala ka kama dukansa, hauka hauka, ashe mahaukaci ka kai mawa. Jama'a kun lura? Amma akwai wanda za a kawo ma ya ƙi karatun kuma ya ƙi barin wasu su yi karatun, malam dole in bashi kashi. An lura? Yawwa, ya ƙi karatun kuma ya ƙi bari wasu su yi karatun. Wani yana gaya min ko wane ne ya karanta wane ne na tsarin kula da yara da sauransu. Na ce kaga ni da ka ganni nan ba zuwa ne na shiga koyarwa islamiyya ba, kama ni ta tun ina shekara 10 nake koyarwa islamiyya. Duk abin da na samu duniya dalilin islamiyya na same shi, ba abin da na sani da ya wuce islamiyya. Yawwa, ni ma ka ɗan ɗaga mun kafa, in ɗaga ma ka ɗaga mun.